Kullum mabiyan su ce hadisai 10, hadisai 10, ba shi ba ne. Domin har yau ma ban ji hadisan 10 ba, ban ji su ba ma ni, amma zan nemo bidiyon da aka ce ya maimaita in ji su. Amma kafin in nemo hadisan, kaga ban ji su ba ko, amma wallahi zan iya ba da ansar su, zan iya ba da ansar su insha Allah, insha Allah. To amma da sharadi, zaka dawo ka musulunta ka yarda da su.
Sahihul Bukhari, hadisi ne na 364 a cikin Almujalladul Awwal, wanda aka ce wai manzon Allah suna jaddada ginin Ka'aba, ana ƙara gina Ka'aba, wai shikenan yana cikin ɗaukar duwatsu na gyaran wannan Ka'aba, wai sai aka ga nan kafaɗar shi, abun nan dutsen yana ci mai kafaɗa, wai sai Abbas ya ce mashi, ka ɗauko gyauton ka mana ka ɗora akan kafaɗarka, idan ka ɗauko gyauton ka ka ɗaura, to zaka samu sauƙin wannan cin kafaɗa. Wai fasakada magashiyan alaihi, sai manzon Allah ana haka, sai bayan ya cire ya ɗaura ɗin, to ana cikin aiki sai yanke jiki ya faɗi. Aka ce famaru iya ba da zalika uryana, wai in ba ran nan ba, ba a taɓa ganin shi tsirara ba bayan ran nan. To wannan abu muka ce, tunda kuka ce su wannan hadisai suna fassara Qur'ani, to wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari na 364 da aka ce manzon Allah yayi tsirara ana ginin Ka'aba, wace aya ya fassara?
Haka yake.
Tunda dai kun ce litubayyana linnasi, wannan ayar da ta ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi, kun ce shi hadisi yana yin bayani ne na ayoyi. To wannan hadisi wace aya yayi ma bayani?
Gaskiya ne.
Mun dai san ayar da ya karyata shine wa innaka la ala khuluqin azim. Annabi mai kyakkyawar ɗabi'a ce, ba kuma wani mutum da zai tsirara gaban jama'a kace yana da kyakkyawar ɗabi'a. To wannan hadisi wace aya ya fassara? Muna bin ku wannan bashi. Hadisi na ɗaya. Sai hadisi na biyu a Sahihul Bukhari, shi ma al-mujalladu thani, hadisi na 2916, wanda aka ce wai annabi ya rasu ya babbar gwanshi jingina wurin Bayahude, an bashi kwanon abinci 30. To sai muka ce, ah, wannan aikin mutunci ne ga manzon Allah, wanda Allah ya gaya mana wajadaka a'ilan fa agna.
Gaskiya ne.
Allah ya same ka talaka sai ya wadata ka, ka zama mai kuɗi, wanda gidajen shi ma ba ɗaya ba ne. Har sahabbai aka ce la tadkhulu buyutan nabi, kan ku riƙa shiga gidajen annabi sai in ya muku izini. Ashe gidaje gare da yawa.
Ƙwarai ku.
To kuma yanzu duk yawan sahabban shi, Allah na ce masu wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da annabi, amma kaf ɗinsu ka ce sun gaza wadatar da annabi da abinci, bayan shi ma mai kuɗi ne, gidan shi suke zuwa su ci abinci.
Ƙwarai ku.
Shine muke tambaye, to wai yanzu wannan hadisi shi kuma wani aya ya fassara?
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Mun dai ga ayar da ya karyata cewa wajadaka a'ilan fa agana.
Ƙwarai.
Hadisi na uku shi ma cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladu salis, shi kuma hadisi na 3892, cewa wai manzon Allah ya aure Aisha tana yar shekara 6. Wurin gyara magana sai suka ce amma bata tare ba sai da ta yi shekara 9. Ah. To sai muka ga Allah ya gaya mana shi kuma wa iza balagal atfalu minkum al-huluma falyasta'zinu kama sta'zana allazina min qablihim. Shari'a ba ta hawa kan mutum namiji ko mace sai ya girma ya isa mafalki.
Ƙwarai ku.
To ina ayar da wannan abu ya fasara cewa manzon Allah, kai yanzu kuma tunda ka ce sunna ne, kai yanzu mahaifiyarka tana shekara 9 aka tare da ita?
Na.
Ƴaƴanka da kake haihuwa suna yin shekara 9 kake ba da su aure? Kannanka da yayunka sun yi aure, diyarka ta yi aure, kai ma kuma ka auro mata ƴar shekara 6 ka auro. To ai kuma ka ce sunna ne tun daga cikin Sahihul Bukhari.
Bai aikata sunna ba.
Kaga baka aikata sunna ba kenan. Kaga wa iza balagal atfalu minkum al-huluma, wannan aya wancan hadisin ya karyata ta. To mu je hadisi na huɗu a cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 300 daidai, aka ce wai Aisha ta ce wa kana ya'muruni fa attazilu fa yubashiruni wa ana haidun. Wai manzon Allah yana ce mata ta daura gyauto alhali tana al'ada, sai ya ci gaba da rungumarta. Wai mace mai al'ada manzon Allah ke rungumarta kuma tana cikin halin al'ada. Sai Allah ya nuna mana a Qur'ani ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Dan Allah ya ce fa atazilun nisaa fil mahid, ku kauracewa mata wurin nan da jini ke zuba, wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su kusanta irin ta sha'awa, hatta yadda hurna, sai in sun tsarkaka.
Ƙwarai kuwa.
Magana ka rungume mace babu shi cikin Qur'ani, sai in ta jinin nan ya ɗauke, kuma ba a iyaka kwanaki ba, hatta yadda hurna. Hadisi na nawa kenan?
Na biyar.
Hadisi na biyar. A hadisi yanzu na biyar zamu. Hadisi na biyar shi ma a cikin Sahihul Bukhari, al-mujallad al-awwal, hadisi na 224, shi kuma wanda Huzaifa ya ruwaito cewa atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subada da qaumin fa bala qa'iman, cewa wai manzon Allah ya je bola wasu mutane, wai sai ya fitsari tsaye. Kuma iyaka hadisin kenan, ba a ce ga dalili ko kuma kaza ne ya faru. Kawai manzon Allah ya zo bola, ita ma bola wai ta wasu mutane. Eh? Wai fa bala qa'iman, kawai sai ya fitsari tsaye.
Ko me yake karanta?
Kuma iyaka hadisin kenan, ba a faɗi wani dalili ko wata fa'ida shi ba, iya wannan cin mutunci shi kadai aka yi. To amma tunda kuka ce yana fassara Qur'ani, ina ayar da ya fassara?
Gaskiya ne.
Mun dai san shi ma ya karyata wa innaka la ala khuluqin azim, annabi kana kan kyakkyawar ɗabi'a, shine zai zo ya tada bolar wasu kuma yayi hitsari tsaye.
Bai yiwa.
Kuma waye ga abu ya zai faɗi? Wai kaga shi Uzaifa an ce shi ya ga abu ya zai faɗi. Duk wani sahabi fa da zaka ji ya ce an ce wai sahabi ya ce kaza, zaka samu shi sahabin ya gama rayuwar shi har ya koma ga Allah bai rubuta littafi ba, bai faɗi wani hadisi ba. Kawai su Bukhari ne za su liƙo magana su ce wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai su nemi wani sahabi da suke da labarin mutumin kirki ne, kawai sai su ce daga wane. Shi kuma wane ya daɗe da rasuwa, balle ya busa.
Gaskiya ne.
Shiri ne fa.
Shiri ne.
To yanzu kaga biyar na cikin Bukhari, to ga biyar na cikin Muslim. Shi kuma Muslim aljuz'ul awwal hadisi na 347 shine ce inna abi wa abaka fin nari. Wai manzon Allah ne ya gaya ma wani mutum ya ce da babana da babanka duk suna wuta. Hadisi na shida kenan daga cikin hadisai 10 da kuka ce ba ku ji ba. To shine muka ce Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Allah ya ce ba mu kasance muna azabtarwa ba sai in an aiko manzo. Saboda haka Allah ya gaya mana kuma sadda aka aiko annabi, alam yajidka yatiman fa'awa, annabi yana maraya ne, baban shi ya rasu, kuma akwai tazara tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad nan tsakanin ba manzo. To Allah ya ce kuma bai ma mutum azaba sai an aiko mashi manzo ya kareta. To iyayen manzo Allah wani manzo ne suka kareta?
Ƙwarai kuwa.
Hadisi na bakwai shi ma yana cikin Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 976, shine ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zalli, shine wanda aka ce manzon Allah wai yayi ya nema ma mahaifiyar shi gafara, wai Allah ya ce a'a. Saboda haka aka yanke mata hukunci cewa 'yar wuta ce. Allah kuma ya nuna mana cewa Allah ne ya ce ma wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, ka nema musu gafara kamar yadda suka rene ni, kace Allah gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Kaga wannan hadisi gaba da gaba da wannan ayi ya karyata ta.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Kuma ayoyin da wannan hadisan ma na cewa iyayen annabi na wuta suka karyata, ayoyin suna da yawa. Akwai su ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin, ko akwai su litunzira qauman ma unzira abam. Ga ayoyin nan birjit, to ku kawo ayar da hadisin ya fassara.
Ƙwarai kuwa.
Sai hadisi na takwas, Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 1453, wanda aka ce wai akwai wani sahabi wanda wani yaron gidan shi ke shiga gidan shi, shi kuma ran shi na ɓaci bai son shiga. Ha, ganin cewa bai son shigan nan, ita kuma matai wai tana son wannan mutum ya riƙa shiga, kuma ga ya girma, da shi aka yaƙin Badar, ga yayi gemu. Wai dalilin haka wai sai aka ce to wannan matai wai ta ba wannan katon mutum nono ya tsotsa, in ya tsotsa to shikenan ta halatta ya riƙa shiga ba komi. Wai saboda can zancen shayarwa ɗin nan da aka yi magana. Shine wai hamata ta ce habba wa kaifa arduhu wa huwa rajulun kabir, ya za in shayar da shi alhali yana babba?
To.
Manzo Allah ce ki shayar da shi, na san babba ne. Wai wa kana Amru fi hadisi, shi Amru ma ya kara cikin hadisi ya ce wa kana ƙarshe da Badaran, da shi aka yaƙin Badar saboda tsabar gwarzo ne. Amma kuma shi ke shiga gidan, wai dalilin mutumin bai san shiga sai aka ce wai matar ta buɗe ƙirji kawai ta bashi nono ya tsotsa. To ina ayar da wannan hadisi ya gaskata?
Inda suna ce ba su aiki da ita.
In dai suna ce su ba su aiki da ita.
Ƙwarai kuwa.
Shin daga cikin malaman akwai wanda ake shiga cikin gidan shi ana tsotsan nonon matar shi?
Bai yiwa.
To hadisi ne kuma sunna ce, ba ku aiki da wannan sunna?
Ƙwarai kuwa.
Hadisi ne ga ya cikin Sahih Muslim amma bai aikatuwa, ba mu taba jin malamin da ya aikata shi ba. Kuma matar wai ita ce take son wannan mutum ya riƙa shiga fa. Matan mutum ta zama tana so wani ya riƙa shiga, mijin na jin haushi, ita kuma ranta ya ɓaci, ta kai ƙara ga manzon Allah. Wai manzon Allah shi ya daure ma shiga gindi, ya ce to yanzu ki bashi nono ya tsotsa, ya sha nonon ki, in ya sha nono to ya halatta. Kuma wai aka rasa inda zai tsotsa sai wuri mai hadari.
Eh, gaskiya ne.
Eh, ba ce ya tsa ba. Eh? To na da Allah ku fara aiki da wannan sunna ta dai rubuce.
Ba ta aikata.
To ba wai maganan mace ta wai wani ya shiga cikin gida har ya tsotsi nono ba, hatta kalma Allah ta fala takhda'ana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi maradun. Wata magana ma da za ta isar da wani sako Allah hana wai la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha.
Gaskiya ne.
In kai sallama ma ce akai wa in qila lakum murji'u farji'u huwa azka lakum. Kai sallama ma ya kace ka koma kai koma, balle a daure ma gindin ka shiga har ka tadda matai. Inna lillahi. Aka san mun taba muƙabala da wani akan wannan. Muka fara magana, mu je dai mu ida hadisin, kasance ai ba su ji hadisin ba sai ya kama labari.
Ƙwarai.
Mu ci gaba, ai na san shirin ku. Mu je hadisi na nawa yanzu? Yawa, mu je hadisi na tara a cikin Sahihu Muslim aljuzu sani hadisi na 2372. Shi kuma wai annabi Musa ne aka aiko mala'ika ya zo ya ɗauki ran shi. Wai shi annabi Musa yana ganin mala'ikan nan kawai da ya ce ran ya zo ɗauka, sai ya wanke wannan mala'ika da mari. Eh, fala ma ja'ahu sakkahu fa faqa ainahu, har idon wannan mala'ikan ya kubto ya faɗo. Idon mala'ika fa. Idon mala'ika.
Ya cire mai ido.
Eh, ya cire mashi ido. Kaza akwai wanda yake cewa ka san wannan marin mala'ikan ai ba wani abu ba ne, saboda haka irin magana da tururuwa ma inda hadisi ne ya kawo da ba za mu yadda ba. Kai ka fara ka ba isa ka ce wannan hadisi ya kawo wannan magana mu yadda. Ai gaskiya ka faɗa wannan, da hadisi ya kawo ba mu yadda.
Gaskiya ne.
Dole sai magana Allah wanda Allah ya ce gaskiya ne. Saboda mun san hadisi ƙarya aka yi ma annabi kwata kwata. Kuma duk yadda kuke juya magana na kuna cewa mun ƙaryata annabi, mutane sun gane sun da sun gane cewa muka yi shi Bukhari da Muslim ƙarya suka yi ma annabi, kowa ya gane yanzu.
Haka yake.
Gane wannan sharri ma ku canzo wani baci. To yanzu ka ce mani annabi Musa ya mari mala'ika, shi Allah fa'alun lima yurid, mai aikata abin da yake so ne, ya aiko mala'ika cewa je ka an so rai, kuma ya zama ba an so wannan ran ba. A'a, su mala'iku wa hum bi amrihi ya'malun, da umarnin Allah suke aiki.
La yazbiqunahu bil qawl.
La yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Sai hadisi na ƙarshe, hadisi na 10, shine muna cikin Sahih Muslim al-juz'ul awwal hadisi na 93, shine cewa man mata min ummati shine atani Jibrilu alaihi salam ay shirku billahi shay'an dakhala al-janna. Hadisi na 10 ko? Hadisi na 10 shine al-juz'ul awwal hadisi na 93. Bishi kwamfuta yace a maimaita, yace wai An Allah ya shine atani Jibrilu alaihi salam, cewa Jibrilu ya zo mani, fa basharani, sai ya mani albishir, yace annahu, yadda lamarin nan yake, man mata min ummatika, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummaka, la yushriku billahi shay'an, bai yi tarayya da Allah ba. Shi wai manzon Allah annabi yake ba da wannan bayani, yace la yushriku billahi shay'an, to da halal janna, zai shiga aljanna inda bai shirka ba. Sai Abu Dharr yake tambaya, yace wa in zana wa in saraka, wai ko da mutum yayi zina yayi sata? Wai sai manzon Allah ya ce mishi wa in zana wa in saraka, ko mutum yayi zina yayi sata, inda bai taba shirka ba, zai je aljanna. Shi ko Allah ya gaya mana bayin Allah na ƙwarai, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, wai mutum ya zina ya sata kuma ya mutu yana yi bai tuba ba, suka ce in dai bai yi shirka ba, wannan dan aljanna ne. Ba su wani tuba ba cikin hadisin har aka yi aka gama.
Gaskiya ne.
Kai zina kai sata kuma baka tuba ba, suka ce in dai baka shirka wannan sai ka je aljanna. Ga ya hadisin. To shine muke tambaya, wani hadis, wani aya ne hadisin nan ya fasara? Shi dai Allah ya ce bayan Allah na ƙwarai, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Duk tsayin ayan nan hadisin nan ya kareta ta.
Tabbas.
Saboda haka to ga bashin hadisai da muke bin ku. Saboda haka yanzu abin da muke jira, kuna ina? Ku zo ku bada amsar waɗannan hadisan.
Gaskiya ne.
Ka je ka zanna majalisin ka, ka buɗe waɗannan hadisan, ka fassara na ɗaya, ka fassara na biyu, ka bada amsar su, sannan ma a duniya ka yi wata magana.